Yan uwa, to madalla, mu gode Allah, mu gode Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana sauƙi kamar yadda tabta ɗan liman Muhammad Siraji gidan jeji ta Magama, sarki na masu ƙwari. Duk wani sarki in dai na harkar magani ne, kuma cuta kala kala, kowace irin cuta ce in Allah ya yi maganinta, ba mu taɓa kwana da shakarta ba. Mun yi nazari, mun yi tunani, mun gano da duk wata jinya take jikin ɗan adam, kowane irin jinya ne, muna da tunaninta kuma muna da maganinta. Abin da yake kuma za mu sa harka ta ƙwari mu kama shi, in a ciki ne, in a ka, abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi hanjin kama, za mu iya duba shi mu gwada mai aiki a kansa, kuma Allah zai sauke, kuma Allah zai baka lafiya. Mata da maza wanda aihuwa take ba su aiki, ba na wanne ciki yake yi musu matsala da wani abu mai kama da yin fitsari nan da yake kamawa harkar aihuwa, naƙuda, irin wani makalewar da yake juyawa a ciki, za mu iya ɗaukarsa mu juya shi ya koma daidai, ya zauna daidai. Aljanu baƙaƙen wanda suke kawo mata su hana aihuwa ko su taɓa ma'aifa, domin san hanyar da za mu bi, Allah ya yi, mu kama mu kori aljanin ma a tsirararsa a fili insha Allahu. To Allah ba mu lafiya, sai masu zuwa sun zo karɓar magani.